Jarabawa komawa baya da karatun to daɗa. Yanzu wancan sati an gaya mana daga cikin ayoyi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, an halarta muku mata daga jinsin ku na mutane. Muka yi misali wancan satin wanda ya je ya riƙe ko cewa da Allah ya ga dama da yi mu mutane ko kaga da gero da dawa, ai gona muke zuwa mu noma ko in za mu dama fura nono na me muke sha? Na mutane ko na shanu? Na shanu da na raƙumi ko a jiki muke tatsowa. To yanda ya sa noman mu a gona za mu yi a ƙasa za mu karta mu yi gona ba ta zama mutum ba. Haka nan in za mu sha nonon shanu ko nama ba mutum muke yankawa ba, za mu je mu sayo dabba ne. To haka sai za mu yi dabba ne. Da ya ga dama sai duk mutane sai ya yi su maza ne zalla. Abin da ake so kuma a amfani da shi a haihu sai ya yi wata halitta ta daban ya ce mai son haihuwa sai ya sayo kaza ko godiya ko raƙuma, an lura, ko ja ko makarya, an lura. In dai a ce duk wannan halitta su mata ne, maza kuma mutane ne duk maza. Saboda haka duk wanda in dai haihuwa ake so to shikenan, ya danganta kila a bamu wani security ward wanda in mutum kake so a haifa ma ga yanda za ka yi, in kuma kana so ta haifi irin da ne to ga yanda za ka yi, an lura. An gane irin wannan. To amma Allah ya yi mu mutane sai matan mu ma mutane. Saboda me ya mana haka? Ya ce abin nan yake ce mana litaskunu ilaiha, saboda ku nutsu da ita. Ah, yanzu mutum ya auro karya an tare, ya zai da wajen bakin? An zo soyayya ko saniya, ya zai da kafan? Kaga ai ba nutsuwa. Kuma in wani irin mayafi zai rabo zai siyo su dafa da raƙuma su lulluɓe a jiɗimi tare, wani irin mayafi ne wannan? To amma kaga da hikima da Allah da Allah sai mutane ne irin mu, awan mu awan su, illa iyaka diresin ɗin ɗinkin su ne kawai bambanta da namu da nasu. Yace wannan aya ce da ya ga dama ba haka zai ba, kuma in yayi ba damuwa, kuma ba uban da ya sai ya gyara masa. Na ɗaya kenan. Sai muka ce kuma ana mai da ita gidan manzon Allah. Wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan. Ya daga cikin ibba aya Allah ya zaɓa zaɓaɓɓun halittun ku ya muku ema matarka a ciki, ita ce sai da Khadijatul Kubra salamullahi alaiha. Anfasikum, daga zaɓaɓɓun mutanen ku ya fitar ma da matarka. Babba aya ce. Su kansu Larabawa ba wanda bai so ba, ta musu mutanen banza ne a lokacin nan, fasikai su ya fajirai. Amma rayuwar sai da Khadija, duk wani mutum da ya cika yake so ya alfahari da mace ya so ya auri sai da Khadija, ta ki yadda. Dan me? Zaɓaɓɓiya ce, nafisa ce, zaɓaɓɓiya ce Allah ya yi wa Annabi Muhammadu. Ce wannan ma aya ce da ya kamata su gane kai fa ba irin su ba ne, tunda matarka ma ba irin ta su bace ba. Min anfasikum azwaja. To nace ba kowane, ba dukan malamai suke irin wannan fasara ba. Mun kawo ne saboda mu muna ji daga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ko kila wani in yaje ce zai kaza kaza ko ya shiga larabci, to shiga larabcin sai ka gyara ayat. Akwai wannan ita ma kuma shi Qur'an da ke ji fassarori wani jikan annabin in ya zauna ya fara fassara a aya ɗaya sai ka cika a kori kura. In ya fassara ce to yanzu kuma za mu iya mai da ita kaza, za mu iya mai da ita kuma kowace aka yi ta yi, kuma haka Qur'ani yake. Tibyanan ne li kulli shay, mai bayanin din ne. To ka gaya min abin in aka ce wannan abin zai bayanin komai, kuma kowace aya tibyanan li kulli shay in ce, amma sai wanda suka santa. Kamar da Allah ya ce har wala qad ja'akum rasulun min anfusikum, nan ma ana mai da ita laqad ja'akum rasulun min anfasikum. Ai hakika manzo ya zo muku daga cikin zababbunku wanda ba ku zargin sa da miyagun ɗabi'u. Da kansa ma sun sa masa Muhammad al-Amin, to shi ma min anfasikum ne, shi ma malamai suna mai da ita min anfasikum. Faman hajjaka, wancan satin na ce fa in hajjaka ko, to insha Allah Qur'ani ne mu'jiza ce. Faman hajjaka fihi min badi ma ja'aka min al-ilmi, yace fa qul ta'alu nadaw abna'ana wa abna'akum. Ko to nan ma ana mai da ita wa anfasina wa anfasikum. Mu zo da 'ya'yanmu, ku zo da 'ya'yanku, mu zo da zababban mu, ku zo da zababban ku, mu zo da matanmu, ku zo da matanku. Waye zababban? Ha ake kiransa da nafsin nabi. To ana mai da wa anfusina wa anfusikum, ko ka ce wa anfasina wa anfasikum, kamar yadda aka ce laqad ja'akum rasulun min anfasikum. To haka nan ma Imam Ali zaɓaɓɓe yake a cikin mabiya manzon Allah, shi kaɗai ne tilo bai taɓa bautar gunki ba, ma'asumi dan ma'asumiya. Ila ce kai kafa abin ya yawa.
To gaya mana laifin da Fatima binta Asad ta taɓa, ko ka gaya mana laifin da Sayyidi Abi Talib ya taɓa, a gaya mana. To shi ma abin nan wa anfasina wa anfasikum, ita ma ana zuwa da wannan. Amma na gaya muku faƙila wani ya kaji jahilin banza ko, to shikenan ka je ka je ma gani. To wannan bari in ban mu a iya nan gun kada tafiya ta ƙara nisa. To kaga wannan Allah ta'ala ya ba da wannan misali sati da yake kuma sai aka ce wa min ayati khalqus samawati wal ard, daga cikin ayoyin da suke tabbata da samuwan Allah da kuma tabbatar ƙudura da irada ta Allah Maɗaukakin sarki shine ya ce mana khalqus samawati, halittar sammai daga ta ɗaya zuwa ta bakwai da yayi, ya gwada wannan wanda yayi wannan yana da iko, yana da ƙudura da irada ba matokari. In za ka yi ta gudu ka ce sai ka ƙure ka ga ina ne aka zuba foundation ɗin da aka yi bangon da aka ɗora duniya a kai, sai dai ka ƙare a haka.
Jirgi ma ya kasa.
An gwada da jirgi mako, alhamdulillah. Kaji ma ashe masu bin kwankwafi su gano ina ne Allah ya zuba foundation da wani irin rodi ya yi amfani wani. To ya aka yi aka ajiye wannan abu haka? Ya aka yi aka ajiye ta haka? Wanda ya wannan abin ya kamata musallama masa, ya kamata a gane lalle wannan ba ƙaramin iko ke gare shi ba. To daga aya hujja dalili cewa Allah abin abauta masa ne kuma Annabi Muhammadu ɗin nan shine ya turo shi da sako. To daga manya-manyan ayoyi ya yi masa mata ta daban, ya yi masa mabiya na daban. To gashi ya ce halittar sammai ne ya yi kuma abin nan wal ardi da ƙasai bakwai ita ma da ya yi ga ta nan. Duk masana suna ganin cewa in an raba duniya gida 10, kaso ɗaya ne ƙasa da duwatsu, amma kaso 9 duk ruwa ne. Ya aka yi mama haka? Mafi yawan abin da yake nan farfajiyar ƙasa ruwa ya fi yawa, amma duba an zaunar da mu daram kan ruwa muke kan abubuwa, ko ba ku lura ba? To kaga wannan shi ma ba ƙaramin abin da ya shafi ayoyi ba ne ba. To sai yake cewa waqtilafu alsinatikum, da kuma yayi ku da harasa mabambanta. Ka gani ko? Wa alwanikum, yayi ku da siffofi kala kala. An lura me harasa? Bi an kana li kulli jama'atin lugha, kowace jama'a tana da lugha, language aka ake cewa da gwaranci ko? Kowace al'umma tana da language, shine abin nan lugha. Au lahajatu, ko kuma lahaja. Lahaja shine kamar a ce yanzu ne kaga, bari in ce a Kano, ba Kano ne ko? Bari in ce ba Kano ne ko? Asalatan ba Zazzagi, asalatan can can can, shikenan. To bari yanzu in ce ba Kano ko? Yanzu in ba Sakkwace yayi magana, lahajan mu ɗaya ce? Yawwa, to shine lahaja. Akwai luga, akwai kuma lahaja. Haka nan ba Katsine in yi magana ta bambanta da ta ɗan Sakkwato. A bazan bare in yi magana ta bambanta da ta Katsina, ta bambanta da ta Sokoto, ta bambanta da ta Kano. Haka nan mutumin Nijar Bahaushe yake in yi magana kalar tasa daban. Bafulatani in yi Hausa sai ka ji irin abin da yake fiɗi daban, yanda nake hiɗi ne ma daban. An lura? Haka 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 za ka ji. Haka nan ba warware in yi maka Hausa shi ma sai ka ji. To wannan aya ce ta Allah Maɗaukakin sarki. Ya aka yi wannan? Ya aka yi haka? To ita ma wani abu ne da ya kamata a tsaya a yi. Ya ce mana kamar can da yake cewa inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Abin da ya sa yi mana bambancin shu'ub da qaba'il, lita'arafu, dan mu san juna. Shu'ub ana cewa abin nan sha'abu Falastin, sha'abu Lubnan, sha'abu waye. Shu'ub kamar a ce Niger da Najeriya ko a za ga hadda wani an alama da ake yanzu, musamman yanzu da immigration suka karɓi kwangilar Faransa. Yanzu dai a Najeriya kusan ba masu wannan kwangilar ta haɗa rigima tsakanin Niger da Najeriya irin immigration. Yanzu ne suke Yahudawan aiki, suna wulaƙanta 'yan Niger fafur fiye da yadda kake tsammani in kana ma'amala da bakin boda. Saboda me? Faransa tana so a yi gaba da Najeriya da Niger. To su kuma suka yi rashin sa'a, 'yan immigration yanzu ne da wannan wulaƙanci, suna cin kuɗin mutanen Niger over, su musu wulaƙanci. Tun su shugabannin Niger su kuma suna mana makarimul akhlaq, in ka shiga su kuma ba su ma wulaƙancin da ake a Najeriya ba. Wata ka'ida ce, in ka bi shikenan an gama. Yanzu su ma sun ɗauka, amma laifin nawa ne?
Na 'yan Najeriya ne da suka yadda a yi amfani da su a yi wannan. To wannan sai dai kuma yadda Allah ya mana magani. To ikhtilafin alsina da kuma abin da ya shafi alwan da kamanceceniya na jiki, shine ya ce mana abin nan minan launi wa alwanikum, da kamanceceniya minan launi na launin fata, fari da ja da baki da me za a ce kuma bayan baki da fari da ja sai me? Akwai ash? Aina ba mutum ash, ba blue, ba green, ko kala kenan da Allah ya yi. To shikenan. To saboda haka da alwanikum, launi na jiki, alkhassa bi kulli jama'a, wadda ta bambanta da jikin kowace jama'a, wa bi kulli fardin, da kuma ɗaiɗaiku. Za ka iya samun cikin Larabawa shi ma ka kalli kowa ga kalarsa daban, Turawa kalarsa daban, Auzinawa ko ga wani kalarsa daban, wani jajawur, wani farfari, wani baki tsidil kamar ni. Haka nan in ka shigo duk sauran al'umma, ka gani akwai kala ta jama'a gaba ɗaya, akwai kuma kala ta ɗaiɗaiku. Duk wannan Allah ne ya yi. To kuma yadda ka ga wannan halittar, haka daraja take, kowa da kalar tasa, haka matsayi, haka hankali, haka ilimi, haka lura. An lura? To haka yake. Kuma sam da yawa Allah maɗaukakin sarki, mu ba san wani ba annabi mummuna ba. Ko akwai wani annabi da za a iya sukansa da muni na halitta ko ɗabi'a, khilqan wa khalqa? Allah ta'ala yana abin nan ɗin manzanni, an lura? Amma duk wanda in ya taso zai iya tsageranci, in Allah ya gana ma zai taɓa shi a wani wajen ta yadda zai daku an tashi da wata ce kai yawwa. Dubi shaƙiya ta Imamuna Ali alaihi salatu wassalam, ko ba ku lura ba? To ku je ku ga yadda ya je. In mutum bai taɓa yin shakshakiya ba, ka je ka nemi jawabin sai na shakshakiya inda yake fassara bayanai na Imam Ali raddi zuwa ga wasu marasa kunya tun irin na farko farko ya rinka faɗa, har da wanda Imam Ali yake siffanta shi mai nono raɓe raɓe, mai irin nonon mata sabo sabo, an lura? Da wani kuma yake siffanta da mai muryar mata. Kowa dai da irin abin da ya yi da yake siffarsa. Imam Ali dinga kasu, kuma kowa ya faɗa an sani, ce kai mutumin sai da kai yake ce ya kama ya ce ai ba ka gani ba, sai eh wallahi ko ka yare shi sai na dan mataki, an lura? To haka to dukkanin annabawa kyawawa ne. Duk wanda ya ce da manzon Allah mummuna ya san ƙarya yake. Shi ma zuciya ta ce kai jama'a, to ya wai ce ina zai taɓa wannan? In ya ce masa mai mummunar ɗabi'a, nan ma. In ya ce masa matarsa wata iri, nan ma ya san ƙarya yi. Haka haka. To Allah ya tsarkake. Amma duk mai mataɓa to da ya taɓa annabi, kamata ya ma mutum ya san yana da mataɓa, ko kuma wani bai san yana da ita ba, sai an ɗan taɓa sai ya duba mudubi ya ce kai Khadija na yana da an lura? To shakshakiya ga suratul Qalam, nun ko ku duba ba, Allah ta'ala ya yi rantsuwa ce nun wal qalami wa ma yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bime wa ya ce da annabi mahaukaci? Kaga tsokana annabi a gai wanda kawai ya jawabi ya ce manzo Allah mahaukaci ne, jahili, da abin da yake faɗa ƙarya ne. Da Allah ta'ala ya tashi mai raddi, me ya siffanta wannan mutum? Eh, me ya siffanta shi? Duk wata mummunar siffa ya kawo, a gani ko? Ya ce masa an gane zamalin wa bani da sauransu. Ya siffanto shi irin nan otillin ba da zalika zanimin an kana zamalin wa banin sana simuhu alal qurtum. Za mu yi masa alama akan hanci, za mu dan mokaɗa hancinsa inda aka ji daɗin taɓa shi, ya Rasulullah. An lura? To ku duba fa, an faɗi sunansa, shi ma da munafunci ya fito, ai ta bayan gida yake abubuwan da yake, ba a kira sunansa ba. Dubi suratul Zilzali, Allah ta'ala ce da manzo Allah ara'aita alladhi yanha abdan idza salla, ko ka gane mun mutumin da yake hana bawa lokacin da zai sallah? Shi ma ba a faɗi suna ba. Yanha abdan idza salla ara'aita in kana alal huda aw amara bi taqwa alami alami anna Allah yara. Kalla, ce bashi, la illam yantahi, in bai daina ba, ya ce to la nasfa an bin nasiya, shi ma za mu yi riko da makwarkwadarsa. Kaga nasiyatin kadiba, muguwar ƙwaƙwalwa, muguwar makwarkwada mai ƙaryata annabawa, kadiya mai sabo. Fale da unadiyahu, ya kira sojojin nasa, sana da zabaniya, za mu turo masa zabaniya wanda ba a gani mu ma. Ci gaba da sallaka Muhammadu Rasulullah. Waye yana annabi ya sallah?
Kaga ba a kawo suna ba ana, amma an san shi sarahatan. Ya ce ya aiko da manzo Allah aje a gaya masa in duke duken nan fa ba na son ganin su daga yau, kan ƙara jin an ce wani salawat. To kuma ba ku yadda ba kenan, sai kun faɗa ɗin. An lura Allah ya siffanta shi. Amma wani can har wala suratul tabbat yada, to ku ji fa Allah ya kama suna. Ashe ana iya kama suna in za a yi raddi in ta kama? In dai mutum ya shiga dan kama, to sai an kama sunansa amma raddi. Allah ya ce tabbat yada abi lahabin wa tab, bai ji tsoron ka a ce da annabi ya yi hauka ba, ya zage uwan babansa har da kama suna. Ai Allah ne ya saukar da ayar sura gudun kusan da guda kuma akan kanan babansa ba, wanda har baiwa ya yanta da aka haife ka, amma shi kake zagi yau. Lalle wannan addinin naka ba mu san shi ba. Ashe ba ka da hankali. To yanzu ka ce da wannan ba hankali, waye ya hauka? Na'am, inda aka ce tabbat ya da abi lahabin wa tabba ma agana anhu maluhu wa ma, inda aka ce annabi ya yi hauka ya yi kunya. Jama'a, waye mahaukacin? Haukan ba ya yi sama. Waye mahaukaci? Shi ma bai da ilimi Allah? Shi ma Allah bai da majamala? Uwan baban mutum, amma ka sauka me yayi? Annabi ya taba, ya wulaƙanta, ya karyata shi, ce abin da ya zo da shi duk ƙarya ne. Ashe ba abin da ya bi girman sabo a wajen Allah a ƙaryata mai isar da sako lokacin isar da sako, a ƙaryata ayar Allah lokacin da ta bayyana ana so a cuci al'umma ko. To irin wannan zarewa ce ta Ubangiji ina jin ta taba mu, muka dirawa kan da har sai muka ji har har jigai. Irin wannan zarewa ce, in dai zarewa ne da hauka, to ga inda muka koya. Saboda haka in mutum zai raddi wa Allah raddi. To ai to wannan kuma kai ka faɗa, ni ne ma ruwa. Ita ma da akwai. Na ga wani ya ce shi wallahi bai taɓa ganin, bai tsaya ya kalli mutumin nan sosai ba, sai da ya je ya kalla kuma ya ga kai eh ko haka ne. An lura. To kaga nan ma ashe ba ƙarya aka yi ba kenan. Inda mutane suna duba su zikiri ne sai nan je ce kai lalle wannan ya ce wa shege ne ko aka yi kalli wannan. To da harshen mala'iku muka yi, da harshen kan ce da harshen Allah a ce na ci gaba ki ko, to bari ce da harshen mala'iku ne ake. Ka kiyaye mai faɗi da harshen mala'ika, da ko da ba a gane ka ba sosai, to in ya zare wannan sikiratin din sai ya fito da kai fes, sai a gane. To kuma misali idan wani ya isa ya soki malam Zakzaki ya ce masa mummuna mana, ko ya ce in ya fara'a bai da kyau ko, to wani fa in ya fara'a yanda san raƙumi ne yake dariya okono. To haka kawai, haka kawai muna da abun faɗi, dan ka ya faɗa sai mu ki faɗi saboda ka ya faɗa. Da Allah ya haƙuri, mu haka nan muke, haka nan muke. In dai sai ne a akwai matsala, gara ma ku gaya musu sai yana da mahaukata su daina taɓa shi. Yawwa, su daina, in dai wannan hauka ne kuma ga inda muka koya. Yawwa, suratul alaq da ara'aita allazi yanha, a kowanne ai ba ma kama suna mu ma ko. Yawwa, amma mutum ya fito sarahatan a fili, mu ma ka zama fito sarahatan in ya ga ma ya kai. Na san lokacin da wani yana ma gwamna ne ya zagi annabi ko, muka fito muka yi masa faca-faca. Wannan masu surutu suna yake cewa ai dan ba a taba kama shi ba ne. To ka zo ka kama ni mana ko, ai dan ba a taba kai sai ka ce eh na fito na ce ma an kama ni, an riƙe ni guri kaza, an tsare ni gu kaza, na je gu kaza, daga sauka a mota za mu wuce, an tattafken mun wuce, mun je an lura an saka mu a cikin wani dan kutu, an rufe, an narka iyayen da ake so, an sake mu, kuma kace ba a taɓa gama ba. So ai masu gama sun sani. Kuma da mun budo sai mu ci gaba da abin da muke. Ta mala Yakubu ce ko cikin rami ko saka mun dai da ƴan ƙofa, sai mun leƙo mu ce ku abun nan ya yake azzalumai ne ku. Ka gani? To wai saboda sun yi zubi a cikin mu sun ɗauka wannan zubin zai zuba mana da cajin da aka yi mana. Habawa, cajin na yana nan alƙur'an. In kuka ga mun yi shiru to malam Zakzaki ne mana stop. Amma da kansa ya fito ya raddi, raddin da ba mu taɓa jiya wani mutum ba, ba mu taɓa ji sai ya yi raddi irin wannan ba. Kai dan kayi ridda sai ka ce mu ba za mu yi raddi ba. A Alhaji ya haƙuri, ya haƙuri, kuma duk abin da ya same mu ba ruwanka. To kaga lokacin wannan gwamnan da ya taɓa manzon Allah shi ma ai haka akai.
Muna daren masa aka ce inna lillahi, ka ji mahaukaci, ai ba shi ai kaza kaza. Wurare daban-daban in na gaya masu da suke surutu sai ka sha mamaki. Lokacin waƙiyan Buhari la'anatullahi alai, kamar yadda nake cewa muna koyi da Qur'ani ne. Lokacin da muka hanya haka hanya take, mun faɗi sunan Buhari saboda me? Ba mu bincike ba, amma da muka tabbatar shege shine yana ma Kaduna ashe dan iska. Sai muka ce Buhari Allah ya isa. Muka yi Janar Bako ko da manya-manya, sannan muka zo muka yi ya ma sunansa Mugu ɗan Liti Mugu. Ai suna da zafi wa'annan ko wani ce ya rantse da Allah a ɗaki ya kulle ɗaki a ƙarƙashin gadon matarsa ba zai iya kunna wannan waƙa yana ji ba. An lura? To kaga shi irin nasa kenan. To su ma mutane suka dinga yawo ba mu da mujamala, wannan abun da kuke ai sai ku jawo a ƙara waƙiya, a ƙara waƙiya akan wa? Wa ya rage mana bayan waƙiyar Zaria da kwana 3? Wa muke da shi? Wa kake da shi da za a taɓa maka kake tsoro ka a taɓa shi ka ce ka abin nan? Wani ma Allah ya ɗauko cajin sai ya yi waƙa tun daga wani gari sai ya zo wajen wasu bai san an kame su ba. Kuɗi aka ba su bayan waƙiya, kuɗi aka ba su bayan waƙiya. A gani ko kuɗi. Akwai wani ɗan uwa ɗan Zamfara ne da wani ya kira shi daga nan garin, kai ka san ka kira shi ka ce masa ya zo ya karɓi 300,000. Ba fa da kai nake ba, kai na gabana, shi wanda nake faɗa ɗin shi ya sani. Ka ce masa ya zo ya karɓi sati 2 ba a yi ba da waƙiyar Zaria. Sai ya kira shi wai ya zo ka karɓi 300,000. Ya ce na mina na ka san ba zan bari. Ya ce a wani ɗan tallafi ne aka bai wa mawaƙan harka saboda an lura ana fama da raɗaɗin rayuwa. Shi ne aka zo ce to ni yanzu da muke cikin waƙi a jagab haka ko da yaushe a iya kashe ni, yaushe zan karɓi rancen 300,000? Ce a ka gane ba farance ba ne ba ka aka yi ce yanayin kasuwanci nan da ake ciki, kuma idan ya je aka samu matsalar kasuwanci ko sun lalace za a ƙara ma wasu. Haka ba suka yi mawaƙan harkan bayan waƙiya. In sun ce mutum ya ɗaga Ƙur'ani ya ce ƙarya ne, sayan su aka yi aka hana su ce ka tafi akan sai kaji da yake 'ya'yan marasa kunya ne. Sayan su aka yi 300,000. Mu je kotu mu zo muku da wanda ya faɗa mana, wanda kuka kira ya karɓi 300,000 ya ce bai so, shi dai a bashi dai da Zakzaky ɗinsa. To kuma shi ne za ku kuma duk waɗannan 'yan ƙungiyar su ne ɗin sun zuba 'yan ƙungiya fa a cikin mu, ya ga mutum zuru zuru kamar wani da gaske ai salama na yaye. Akwai wani ma har da rawaninsa wata rana suna waya da wani, wai shi ne fa yake ce kai za a yi wani abu a Abuja yau ina tausayin 'yan buraza. Su ne fa suke jagorantar mutane. Kun ga lura wannan magana yau wace ai kai ina tausayin 'yan Shi'a da rawani fa a Abuja kuma suna wuce gaban mutane. Sai abokin na sai ce ba ya zaka ce 'yan Shi'a kai ba ka ya ce a ni a business ɗina kawai nake. Lura ba wata magana ba a so a faɗa, bari mu bata iya nan ma. To amma dai dan su gane koya muka in dai raddi ne a wajen Allah, in kuma hauka ne to ka fara cewa da dash. An lura? Amma mu kam in dai sai ne dai shi ne ya ce mu bari. Yawwa ba mu damu ba yanzu sai da ya ce kai saboda hauka ya za ka yi musu haka. Sai ce to ina neman afuwa. An lura kamar yadda Malam Yakubu yake cewa da mu bari a ɗau makami a yi baragada, gara mu ce ba mu yadda ba. Alabashi in sai da ya fito ce me yasa muka yi haka, mu nemi gafararsa, mu ce ba mu san kun ce lokaci ya a ɗau makamin ba, amma lokacin yayi. Yawwa to ai kamar ne ake ta faɗa da Malam Yakubu ya ce ba za a ɗau makami ba ko. To mu ma haka ne, la rantse da Allah ba za ku san soyayya mu bai kun taɓa sai hauka kuke kare soyayya. Ba matsala, a ci gaba da haka, a ci gaba da gashi in ji mutane ko. Yawwa shege kawasa, yawwa a ci gaba da taɓa mana sai din. To shi kenan bari mu ji da sabanin harasa da sauran su ya kawo muka yi wannan magana da language ko. To ya ce min ayatihi manamukum bil laili wan nahari, daga ayoyi kwana da kuke yi da daddare da wuni. An lura bari mu ce bacci kwana, kaga shi ma ai bambancin lahaja ne ko. Sakwata su ce kwana shi kai ko, mu kuma mu ce bacci ya kai, mu ce gyangyaɗi yake su ce an gaje shi kai ko. An gane ba za ya ce an gaje shi kai. To kaga bambancin lahaja kenan ko. Yawwa to shine. To saboda haka ba daga ayar Allah kwanciya da kake da daddare kai bacci ka tashi, ko ka kwanta da rana kai bacci ka tashi, manamukum bil laili wan nahari, ka gani ko.
Wabtiga'ukum min fadlihi, da fita da kuke neman abinci shi ma bil laili wan nahari. Ma'aikata sun san wannan, akwai mai dutin dare, akwai mai dutin rana, aka nan har zago, akwai mai dutin dare, akwai mai na rana, akwai na safe. An lura? To shi ma nan Allah ya kawo, ya ce da fita da ake neman abinci, wani za ka ga aikinsa kila sai dare yayi nan magariba an fara, kila ma ya kulle gida sai abu waya daga singa, an kawo mota uku, sai gaji ya ce fito ki rufe gidan nan sissa, an kawo mana kaya, za a je a yi ta sauke kaya kuma yanzu daɗa da daddare za a yi aikin neman kuɗin, in rana ta fito kuma ya dawo gida. To wannan ma ya ce duk wannan abin nan manhajin da Allah ya tsara mana na rayuwa shi ma alamu ne da hujjoji suke gwada cewa akwai Ubangiji, kuma ubangijin nan yana da hikimomi da fasari a komai nasa. Shine ya ce mana minal laili wan nahari. Ka gani, yanamul insanu wa yaktasibu, yakan iya kwanta ya bacci ya kuma tashi ya ci gaba da neman abinci tsuwurwuri. Ka gani ko? To sai yake ce mana inna fi zalika al-aya, a cikin waɗannan tsari na Allah, duk wani abubuwan da muka kawo akwai aya da take gwada cewa akwai wanda ya wannan nizamin. Kun gani ko? To sai yake ce mana liqaumin yasma'una, ga mutane masu ji. Kaga ko a Hausa ana isti'ara ko? Ai ji yanzu da nake faɗa duk ba kuna ji ba, lalle ne a yadda. To mai ji ya yadda shine nan Allah yake nufi liqaumin yasma'una, da mutane masu ji. Zaka ga kaga wani baka ji ko kamar ya baya ji, in yi magana, in kai magana ba zai ji ba. A'a, me ya rishin jin bai ɗauka. To shi ma Allah ya ce wannan abin da muka kawo ma aya ce ga masu ji. Yawwa, kun gane masu ji ko? To Allah ya sa mu cikin masu ji. Sai ne ce sima'u tadabburi, ji na tunani, wata aquli da hankalta. An gani ko? Wa min ayatihi yurikumul barqa khawfan wa tama'an. Daga cikin ayoyin Allah yana haska muku walƙiya, yana muku flashing. An lura, bari mu ce flashing. Daga cikin ayoyin Allah akwai flashing, khawfan wa tama'an, na ban tsoro da kuma sa rai. Amma flashing baka sani ba kowa ne da kai a laifi ko ya turo ma mesajin ka ji dan kyara kyalam, to wannan alert ne ko kuma menene? Sai je buɗe waya, in ya ga alert ne ce to shikenan kuɗi sun shigo. Amma idan ba alert ba ne ba, ila yayi wani zagi ne aka turo ko. To shi ma daga ayoyin Allah yurikumul barqa, yana haska muku walƙiya, an yi walƙiya ko khawfan wa tama'an, kuna sa ran za a yi ruwa ku je ku shuka, kuna tsoron kuma to ga rufin ɗaki na Allah sa hadarin nan ba iska, Allah sa ruwan nan ka a daɗe a ne. In aka fara zuga ruwa, wani ruwan in ya zo kai kanka sai ya kaddara ka ce yanzu wannan ruwan da Allah zai iya ɗauke ya sai rana ta yau. Ya ka gani ana ruwa, duk mai hankali in hadiri ya zo yana tsoron Allah a cikinsa, saboda yana tunanin ya san ka tobarar da ake, kuma ya san mu'amalar da muke da Allah yanda muka ga dama, shi ma kuma in ya ga dama sai yanda ya ga dama da mu. Yanzu ba gashi ba, haka kawai cikin sanyi sai ga an canza an kama ruwa, cikin damuna sai ga kawai an kama sanyi. To yanayin mu yanayin kawai mu'amalar ya ce in yi fa ya ga dama shi ma sai ya zama irin mu, da zai biye mana shi ma sai ya zama ba wani takamaiman waiza. An lura kamar yanzu kwanaki da aka yi ɗan ruwan in ya ga dama an gama damuna, ka kwa da damuwa ko yanzu mun yi ko kaka domin aka ɗiba eh ɗan ruwan nan da aka yi na kwana 4. To amma ni na ce ne Allah ta'ala ya yi congratulation ne kawai na dawowa sai ila wani ya ce la ilaha illallah, kamar yaya a da ya sauka ƙasar nan na aka fara ruwa, kuma sai da aka yi kwana 3 ko 4 ne, 3 ne ko 4 nan da sai da ya dawo. Tun daga nan ni nake lissafa ake wannan ruwan ko su kuma kanawa sun ce nan da Abba Gida Gida yana dawowa daga cana aka fara can kwaɗa ruwa. To kaga su ma nasu kenan, ai ba gida nan je suka yi wasu ma, amma mu kuma mu ma mun san mu ai sai ai tun da ya dawo aka fara wannan ruwan. To muƙaddara in Allah ya ga dama yanzu, in Allah ya kiyaye ko idan yayi damuna kuma ya gama fa kenan, sai mu je bai kyauta ba. Shi ma ai haka ake mu'amala da shi dan tsur. Yanzu nan abin da ya ce yana so yanzu nan ya ku bashi karɓi da haƙuri. To shi ma in ya ga dama sai mu'amala da mu, karɓi ku karɓa ku haƙuri, shikenan. Haka bana damuna haka ta zo. To Allah ya kiyaye, Allah ka yafe mana, mu ci albarkacin malam Zakzaki ya Allah. Yawwa, to shine to yake ce mana yurikum albarqa khawfan wa dama, zai nuna muku walqiya. To walqiya aka yi mana cewa bana za a yi damuna mai alheri in Allah ya da sai ya dawo. An lura? To shine min abin nan sa'iqa na daga ku ji tsoron ka tsawa ta zo, ka san da an yi walƙiya wawal wal Za ka ga wani yayi maza haka. Ko ya rufe ya nutsu tsotso ya ji bubus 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 kuru alura. To shine gafan waɗama in ka ga walƙiya, in ma ruwa in ma arada za ta faɗo. To saboda haka sai ya zamo yake cewa aya ne wannan ma da ya gare shi ko? Tunda wannan murya ta waye? Wannan murya ta tsawa ta waye? Murya waye? Mala'ika ne? To bawa ne daga cikin bayan Allah, amma in ya kurma wata kururuwa sai ga duk ko ina har ƴan cikin ga sun motsa. To ya ka gani? An lura? Ya ka gani idan Allah maɗaukakin sarki ya sa mala'ika bayan tsawa ko in yi ihu ba? Ko kuma mai ce da 'yan duniya, kai ku tashi daga nan. Yaya? Wannan wani ɗan kwamen ne ake badawa na nutsuwa, irin a can za a kai ruwa can, wannan na can ne, kai can za ku kai. Wannan ba magana ce ta lalama, amma sai ka ɓuya ka shiga ban. To yaya in yi magana kuma ta faɗa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko to Allah ya kiyaye. To ya ce mana aya ce fa yuhyi wa yunzilu minas sama'i ma'a, ya saukar da ruwa kuma daga sararin samaniya. Abin nan yake cewa fa yuhyi bihil arda ba'da mauta, sai ƙasa ta rayu da ruwan bayan ta mutu. An lura? To shi ma as-sama'a ɗin nan jagora mai kiya a zamani ana kiransa da wannan sama'u din. Wa yunzilu minas sama'i ma'a, yana saukar da ruwa daga sama. Yanzu ba mu da na sama da mu? Yawwa. Yanzu a Kano muna da na sama da mu a harka ko? Shi ma akwai na sama da shi ko? To sama saman nan ita ma ana isti'ara ta mai da ita ga manzan Allah ko imami ko wakilan imamai. Su ma sama. Yanzu ba akwai muraji'ai ba? To ai su ne sama. Fatoyi kamar ruwa ne daga sama suke sakuwa. Wai nazil minas sama'i ma'an wai huwa bil arda ba'da mautiha, sai ya rayar da ƙasa bayan ta mutu. Ka gani ko? Yanzu duk jawaban da su sai suke na kiran al'umma a dawo ga addini, suna karɓa za a rayu, ƙasa za ta rayu, ruwa ya sauko daga sama. An lura? Amma mutum in sama sama ne ba zai gane wannan magana ba. An lura? To shine nan ma yake cewa akwai haƙiƙi, akwai isti'ara. To wannan ma isti'ara ne. Sama tana ɗaukar jagora, tana kuma ɗaukar ƙasa wannan ɗin da a saukar da ruwa ta jiƙe mai shuka duk komai kuma me ba a samu ba a ciki. Mu yanzu da muke da practical lafiya lau ana gani. To shine sai yake ce mana ba da mautiya, bayan ƙasar ta mutu. Yanzu Najeriya aya mace take ko? Yawwa. Bil yababi ko yabisi. Inna fi zalika, a cikin irin wannan tsari na Allah, la ayatun, billahi ladhi akwai aya. Yake ce akwai aya, akwai mu'jiza, amma gawa liqaumin yaqiluna, ga mutane masu hankalta. An lura? Akwai wanda yana da hankali amma bai amfani da hankali. Shi yasa ma ake cewa aiki da hankali. Wani ba mahaukaci ba ne ba, amma sai yayi ba zai zama yayi aikin da mahaukaci zai yi. An lura? Yawwa. To kamar haka sai ke ce ma liqaumin yaqiluna, ga mutanen da suke gane, ai yasta'maluna uqulahum, hankalinsu yake aiki, yake amfani. Kamar nan muka yada zango? To shikenan, ai mana afuwa. Wannan da alal akalla a Qur'ani kenan, abubuwan da Allah ta'ala yake nuna mana domin tarbiyya. To Allah ya sa mu amfani da abin da muke ji dangane da abin da ya shafi cikin Qur'ani ko? To shikenan, yanzu karatu.